Kuma a matsayinmu na musulmi mun karɓe shi hannu biyu. Kuma muna neman maɗaukakin sarki Allah shi ba mu mafita mai sauƙi cikin gaugawa. A nan, ‘yan uwana, ina son in jawo tunaninmu bisa ga abin da ya faru gare mu, wanda ya zama tilas mu bayan ma ‘yan uwanmu, juyayinmu, wanda suke ganin kama akwai wani ɗan adam wanda abin zai shafa saɓanin wanda annan. Duk wanda annan ɗan jam'iyyar APC ne, duk wanda annan a jihar Zamfara mutunci ne, karamci ne, cin zaɓen wannan jam'iyya. Duk wanda yake ganin yana da wani tunani mai kama da wannan, aka yi amfani da dama tai, ya an ka aikata abin da an ka samu, an ka aikata. Dalili na da faɗin wannan, na yi imani har ga Allah a Zamfara ba jam'iyyar PDP. Mutanen jam'iyyar APC su ne saki haƙƙinsu, Allah kuma mai musu da raddi irin wannan. Kuma ina fata duk wanda Allah ya ba kyauta ya butulce mata, dama Allah ya yi alƙawarin zai azabtar da shi da azaba. Allah ka san bayunka, mun yi da kyakkyawan manufa, mun shiga kowane lungu, mun bai da shawara daban-daban, mun bai da aiko daban-daban, duk abin da bawa ka yi don samun buƙata mun yi gare ka ba tare da saba ma shari'a ba. Wasu daga cikinmu aka yi amfani da su aka aikata haka, Allah ka san su, Allah ka hitar da su daga cikin da girman annabi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jawabin mai girma mataimakin shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara kenan, Alhaji Hassan Marafa Damri, wanda ya gabatar a madadin mai girma shugaban jam'iyyar APC na jiha, Alhaji Tukur Umar Dan Fulani. Ta gabanin wannan tafiya, masu girma masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, musamman da ke a wannan wuri, a daidai wannan lokaci nake farin cikin gabatar da mai girma jagoranmu, zaɓaɓɓen sanata, kuma insha Allahu shugaban majalisar da Najeriya, His Excellency Abubakar Shettima Zamfara. Your Excellency.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خاتم النبيين والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ‘Yan uwana masu girma, daga nan inda nake zuwa shugabannin ƙananan hukumomi da shugabanni na mazaɓu da dukkan masu ruwa da tsaki na cikin wannan jam'iyya, ina muku barka da zuwa. Shi muƙaddamin shugaban jam'iyya bana ce muna ba da zuwan ku ba jawabi ba, amma dai ya ɗan sosa wani gehe inda kila zan ɗan taɓo idan jawabi ya tafi. Abin da na kira ku in gaya muku ba abin da ba ku taɓa ji ba ne. Kun ji shi a masallatai, makarantu da wurin wa'azuzzuka daban-daban. Abin da na kira ku shine in ba ku haƙuri bisa ga waƙiya da Allah ya auko. Babu wanda ka iya wannan al'amari ba Allah ba. A matsayin mu na musulmi, ina son mu yarda da haka, mu aminta da haka, Idan mun amince da haka, to babu ko shakka Allah zai mana mahita da ba mu tsammani. Ina son mu yarda da haka, mu aminta da haka. Idan mun amince da haka, babu ko shakka Allah zai mana mahita da ba mu tsammani. Ni nan gare ku, ga waɗanda a cikin Najeriya, ni nan aya ce. Waɗanda suka aikata abin suka aikata a can a cikin mu ɗin can da duka, babu wanda Allah bai gajiyar ba, kuma babu wanda Allah bai iko ne ba. Ina son ku fahimta, a wancan lokaci ni ne matsala, a wannan lokaci Matawalle shi ne matsala. To amma waɗanda suka aikata abin da suka aikata, menene duka makasudin? A gan cewa a wancan lokacin Abdulaziz Yari ya kaskanta, ya zan baya, waɗanda aka tare da shi ba su kuma sa riga, shi ne manufa. To amma Allah ya haka nan? Wallahi, tallahi, billahi, idan mun ɗauki wannan abu da niyya mai kyau, kuma kai ta cewa Allah ya yi, wallahi sai Allah ya mana mahita da ban tsammani a cikin wannan. Lokacin da aka yi wancan, ina ɗora ku kan tarihi ga hanyar kafin inda zan je yanzu. Lokacin da aka yi wancan da niyyar da aka yi ta, sai da Allah ya yi abin da bai taɓa yi ba, kuma har yanzu can baya bai taɓa shi, kuma yana nan har yanzu. Saboda haka wannan abu da aka yi a yanzu, ko wanda irin wani dalili aka yi shi, mu matsayin mu na musulmi mun ba mu Allah. Waɗanda suka yi abin da suka yi kuma su jira, dama na taɓa faɗi can baya, su jira a ci gaba da rubutawa. An ga abin da ya faru tun can can ga waɗanda ba ƴan nan ba da waɗanda ƴan nan, ga waɗanda suka yi, waɗanda suka yi abin da suka yi da nihin fashe ƙurji ko wani abu, to su jira. Domin kamar yadda na sha faɗa muku a cikin zantauna mu da ku daban-daban, cewa ku da annan wallahi ba mai iya replacement ɗinku a cikin harkar siyasar Zamfara a yau. Amma in ku da kanku kuka ba da kanku, to wannan kuma wani abu ne daban, ku na bayar da kanku. Kuma abin da ya faru kenan a yanzu. Babu dalili. Wasu da aka ana cewa kan tsaro a kan menene, okay, to bari ba da misali. A Niger babu rashin tsaro? APC ta haɗu ko ta ci? Kaduna babu rashin tsaro? APC ta haɗu ko ta ci? Katsina babu rashin tsaro? APC ta haɗu ko ta ci? A Kebbi babu rashin tsaro? APC ta haɗu ko ta ci? A Sokoto babu rashin tsaro? APC ta haɗu ko ta ci? To me yasa Zamfara ta canza? To shi kenan. Idan akwai munafukai ko munafunci aka yi, to ina son ku san cewa munafunci dodo ne. Kuma mu wallahi abinda duk muka yi, mun yi shi da kyakkyawan niyya kamar yadda mai jawabi ya ce, ko mun yi shi domin al'umma jihar Zamfara. Idan ka ce a'a babu aiki babu kaza, shekara 4 ta El-Rufai, a gwada mana aikin da ya gwada aiki a Kaduna. Amma a shekarar shi a Kaduna ne ake zuwa ana duba aikin da nake a nan. Kahin 2019 hanya guda ce a dual carriageway a cikin Kaduna State. A Gusau ake zuwa ana ɗaukar izina cewa ga hanya an yi mata dual carriageway, an yi kaza, an yi kaza, Gusau ta yi Kaduna. Amma a yau fa cikin shekara 4 wanda ya je Kaduna zai so ya ganta kamar yadda ya take, kuma Allah ya bashi iko ya abin da ya kamata. Mun so Allah ya ba mu dama, ya ba mu tauna dama domin kurakuran da ake inda aka yi to a gyara, amma mun san kuma Allah baya kuskure. Wannan al'amarin da aka yi ko ma da hannun waye, to mu mun ɗauki abin da Allah ya yi a matsayin abin da Allah ya yi, to amma akwai sharadi. Ina so in tabbatar muku da cewa ba mu tsakaninmu da wanda suka ci zaɓe ba mu da ba abokan haɗa ba ne. Tsakanin mu da su siyasa cewa za ka masu mana ƙasa ne.
Gidan siyasa tsakanin mu da su kuma sama da ƙasa. Saboda haka mun san wallahi ba su iya kare mu zaɓe. Amma abu biyu ya faru a cikinmu da hukumar zaɓe. Cikinmu ba da hukunci. Amma hukumar zaɓe ina tabbatar maku da cewa za mu garzaya kotu da ita. Domin ta san abin da ta yi ya wuce ƙa'ida, ko ba abin da ya kamata yake nan ta yi ba. A nan shugaban hukumar zaɓe na jihar Zamfara kira jam'iyyu taro na gaugawa, ina ganin ɗan Maliki na ciki, a Gabda na ciki, Mutuƙari na ciki, cewa za a je a yi zaɓe a Birnin Magaji gobe. Ku je ku shirya. Ƙarfe 2 na dare me ya canza ya zo ya faɗi zaɓe ba yawancin zaɓen ba? Na biyu, zaɓukan da aka kawo na ko'ina ba taɓa zuwa saba a cinto zaɓe ba. Sabar da aka tsinci sakamakon zaɓen Katsina a Imo, Imo aka zaɓe shi a Nasarawa, Nasarawa aka zaɓe aka tsince shi a Kano. Shi ne wani zai shiga cikin ɗaki ce ya ɗauko saba ya bincika ya ga abin da aka yi Maradun da sauran ba daidai yake ba. Da Birnin Magaji da Ƙauran Namoda abin da aka yi ba daidai yake ba, ya sa hannu ya gyara. Waye ba REC dama ya ɗauki abin da Ardo ya kawo ya gyara? Waye shi? Waye shi? Waye ne Ardo? Waye ne REC? Hukumar zaɓe da doka ta ce duk abin da ya shigo cikin gidan nan za ka zauna ka faɗi abin da aka faɗi, sannan kuma ka declare abin da aka faɗi. Wanda ya filin cewa ai mai ha'inci, an yi tribunal tana nan je kotu. Amma ka zaɓi karɓi sakamako ka ce kana amending, kana gyara wani abin da aka yi a Ƙaura bai da saba ba, na Birnin Magaji bai da saba ba, na Maradun bai da, a'a, wata saba yake magana? Yaushe aka fara saba ma? Saboda haka ina son faɗa muku, hukumar zaɓe da wata sa a jihar Zamfara ta yi son zuciya, ta yi abin ta yi, kuma mu da ita ta san wallahi ba ta iyawa. To za mu garzaya, za mu zo kotu, ta zo ta yi bayanin abin da ta yi na ha'inta al'ummar jihar Zamfara a kan yin zalunci. Saboda haka za mu ɗauki duk matakin da ya kamata na an so hakkin ku da ba a yi ba, wallahi sai an yi shi. In an yi zaɓe da ƙa'ida, idan an zo da kowane irin al'amari wanda adda tanakur, wanda adda ba a fahimta ba, za a zo a ce to wannan muna ganin akwai muhawara ciki ne, saboda haka mun aje shi ga abin da za a yi. Akwai muhawara a Birnin Magaji, akwai ta Ƙauran Namoda, akwai ta a Maradun. Amma duka waɗannan suka samu idon su tuka suka murje, suka ce ba su aminta, suka sa abin da suka dama suka rubuta, suka ce kuma a karanta har da ƙasa ma. To muna so mu tabbatar muku da hukumar zaɓe wallahi ba za mu ba wannan ba. Abin da muke so al'umma mu yi haƙuri da abin da ya zo na yanzu, wallahi suna ne ko za mu da kira temporary suna wannan abin da hukumar zaɓe ta sunan shi temporary. Saboda haka ina son ku koma gida ku ɗaura ɗamara, babu gudu babu ja da baya. Kuma kamar yadda kuka sani, waɗanda suke munafukai ko da munafurtan mu ko shiga cikin mu da wabunan da wando da cinnaka. So yana so in faɗa muku cewa Allah ya kawo ƙarshen al'amarin. Kuma idan ina so da Allah saurara, duk wanda ya yi haka, duk wanda ya yi haka cikinmu da niyyar cewa ya ha'inci kansa, don ba kanmu zai ha'inta ba, kansa ya ha'inta. To mun san da ba da jimawa ba Allah zai bankaɗo mana da su kuma za mu tattace su. Abubuwan da suke faruwa na cin zarafi da ake yi, ina son ku yi haƙuri, amma a yi taking record. Duk wanda aka yi ɓarna ya taking record, wallahi sai an biya shi. Duk wanda za a yi sai an a yi taking record ɗaya muke so. Za mu tara su, za mu gabatar da su, kuma sai an biya wannan haƙƙin. Domin to some extent na kai ina zargin jami'an tsaro cewa ba su yi aikin su ba. Ba su yi aikin su ba. Saboda haka abin da ya faru muna ba ku haƙuri, ku zama masu bin doka, ku zama waɗanda suke da juriya.
Sannan kuma mu tabbatar muku da cewa za mu bi kadin haƙƙin duk inda yake Allah ya yarda. Wannan shi ne babban abin da yasa na ce a kira jama'a, domin kada ya zan cewa mu koma Abuja muna aiki ba sai inda muka je ba, ku tsammanin cewa an huɗu wannan waƙiya kowa ya kama gabansa. Kun san cewa ko kowa ya tafi wani wuri, wallahi na. Saboda haka wannan al'amari da ya faru, kusan ni zai yi kowa jin zahi ne fiye da Bello Matawalle. Amma na yarda na ban ma Allah, ina so ku ban ma Allah, kuma Allah zai ba mu mahita in Allah ya so ba jima. Kamar yadda aka saba, in Allah ya so, nan da 'yan kwanaki za mu yi annual tare da muke na wata-wata cikin azumi, domin aika kayayyakin azumi gare ku da kuma sauran gajiyayyu da a cikin azumi. Shugabannin jam'iyya za su sanar a duk wanda ya tabbata da kuma sauƙin za ku mishi. A shugabannin jam'iyya da sauran stakeholder za mu zauna su sanar da ku ranar da za a yi nan da 'yan kwanaki, ba za a yi sati da ba, insha Allah. Za a zo a zauna ko za a yi shi a nan mahora in Allah ya yarda. Za a kira kowa ya zo, abinda Allah ya ba ko ci karamar hukuma ta ɗauka ta yi. Sannan kuma za mu ci gaba da aikin da na gaya maku, ganin cewa cutar ku da aka yi sai Allah ya dawo da hakkin naku. Ina godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah shi mai da kowa gidan shi lafiya. Mun yadda da abin da Allah ya, Allah ka san mun aminta, kun ba mu da da hukuncin da kai, muna masu da'a zuwa gare ka. Muna roƙon Allah abin da aka yi muku na ha'inci, muna roƙon Allah ka bi mana shi, ka dawo mana shi cikin iko da